Jama'a barka da zuwa Makullin Gida, wannan tasha tamu mai albarka. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu. A cikin shirin namu na yau za mu yi bayani ne akan amfanin 'ya'yan habbatus sauda. Habbatus sauda, kamar yadda aka fi sanin shi a tsakanin musulmai da suka saba da faɗan shi, wanda ya kasance suna ne na Larabci, an fara amfani da shi kuma sannan dacewarsa tun kimanin ƙarni na 15 da suka gabata, kuma an bayyana shi a matsayin magani ga dukkan cututtuka illa tsufa da mutuwa. An yi amfani da wannan iri mai ban mamaki tsawon shekaru don warkar da cututtuka daban-daban. Ana iya fitar da mansa ne daga 'ya'yan, wato irin haka, kuma ana amfani da man a wajen man shafawa don inganta yanayin fata da gashi. Amfani da ƙwayar habbatus sauda ko mansa ke yi. Idan wannan lokacinka ne ko lokacinki ne na farko, ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Ta haka ne idan mun yi sabon bidiyo za a ganar da ku cikin gaggawa. Kar kuma ku manta da wanda alamar like da comment. Ta haka ne za mu faɗaɗa bincike domin kawo muku magunguna domin inganta kewar zamantakewar aure. Sannan da masu buƙata ko kuma shawara, ku ajiye mana comment ko kuma fatan alkhairi, ko kuma kuna buƙatar wani magani, za mu dinga bibiyar tambayar kamar yadda muka faɗa muku. Amfani da ƙwayar habbatus sauda ko mansa akai-akai yana iya taimakawa wajen amfani da shi akai-akai yana iya taimakawa wajen hana ci gaba da yaɗuwar ƙwayoyin cuta na hanji. Ana kuma amfani da shi wajen hanawa da kuma magance wasu nau'ikan cutar kansa. Yana taimakawa wajen haɓaka ayyukan ƙwayoyin cuta, wanda shi ne mafi yawan nau'in jiki. Haka zalika, habbatus sauda na ƙara samar da ƙwayar halittar ƙasusuwa na garkuwar jiki. Yana kuma kiyaye ƙwayoyin al'ada daga lahani ƙwayoyin cuta. Ana iya watsa 'ya'yan habbatus sauda ko abinci ko kuma yayin da ake dafawa ko kuma a kwaɓa da man a man salad. Haka zalika, habbatus sauda na maganin ciwon suga. Yawaita shan man habbatus sauda yana taimakawa wajen daidaita matakin sukarin jini. Haka zalika, habbatus sauda na iya rage yawan kamuwa da cutar farfaɗiya a cikin mutane, musamman yara wanda aka gano suna cutar farfaɗiya. Man habbatus sauda na iya taimakawa mutane masu fama da asma. Masu karatu suna da'awar cewa habba ya fi ƙarfin magani na yau da kullum, domin kuwa yana rage tasirin asma a hanyoyin iska. Yana taimakawa mutane su yaƙi mummunar cutar asma da tari. Ƙwayoyin habbatus sauda magani ne mai tasiri wajen kawar da sanyi ko mura. Haka zalika, yana sauke lamuran narkewa kamar jin tashin zuciya ko ciwon ciki. Haka zalika, man habbatus sauda na taimakawa wajen rage zubewar gashi, yana taimakawa wajen ƙarfafa ƙwayoyin gashi wanda ake asarar gashi. Za ka iya ɗiban ƙwayoyin habba ka haɗa da tafarnuwa kana sha a shayi. Jama'a, Allah ya sa mu dace, a tabbata mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Makullin Gida taku ce.